To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, 'yan sanda na ci gaba da farautar wasu 'yan bindiga da suka hallaka mutane fiye da 10 a wani gidan sinima a jihar Zamfara. Shugabannin ƙasashe na da da na yanzu sun halarci jana'izar tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan. A Morocco kuma an fara aiki da wata sabuwar doka mai kare mata daga cin zarafi da kuma ƙuntatawa. To amma ko za ta yi tasiri? A Najeriya an kashe akalla mutane 11 a ƙauyen Badarawa na jihar Zamfara. Ana kyautata zaton 'yan fashi da kuma garkuwa da mutane ne suka kai harin a wani gidan sinima. Shaidu da kuma majiyoyin asibiti sun ce an jikkata mutane fiye da 20. Ko da yake 'yan sanda sun ce adadin mutanen da lamarin ya shafa bai kai haka ba. Kawo yanzu babu tabbas kan dalilin kai harin. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Bayanai dai na nuna cewa 'yan bindigar sun dirawa ƙauyen na Badarawa ne da dare a daidai lokacin da matasa musamman ke kallo a gidan kallon. Sannan a kusa da gidan kallon, bayanai na cewa akwai wani wuri inda mutane ke taruwa suke shan shayi. To rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta kan mutane, inda mahalarta gidan kallon suka firgita, wasu suka ma samu raunuka da dama. Sannan mutane fiye da 20 ne aka jikkata baya ga mutum 11 da suka rasa rayukansu. Wannan dai ba shine karan farko da ake kai hare-hare a jihar Zamfara ba, musamman a ƙauyuka, domin a baya bayan ana yawan samun hare-hare inda ake kashe mutane da ƙona ƙauyuka da ma sace su. To amma wannan hari a gidan kallo kusan za a iya cewa abu ne da ba kasafai ake ganin sa ba, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Hukumomin 'yan sanda dai sun ce sun tura ƙarin jami'ai domin tabbatar da tsaro da kuma farautar waɗannan 'yan bindiga da suka kai hari a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi. Wannan hari kuma an kai shi ne yayin da a ɓangare guda mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya suka kai wani hari a sansanin soji a garin Damasak, inda rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta sun yi artabu da 'yan Boko Haram ɗin, amma kawo yanzu babu takamaiman adadin mutanen da aka kashe a harin na Boko Haram. Illa rundunar sojan ta ce ta kashe 'yan Boko Haram da dama, amma bayanai na cewa akwai kuma farar hula da suka rasa rayukansu, sannan an kuma samu sojoji da su ma suka rasa rayukansu. Harin na Damasak shine na uku cikin mako guda waɗanda ake zargin 'yan Boko Haram ne suka kai, wato bayan harin da aka kai a garin Gudumbali da kuma Zari, duka a cikin jihar ta Borno. Wannan kuma na kasancewa wani babban ƙalubale ga hukumomin tsaro waɗanda a kullum ke ikirarin cewa suna samun galaba akan ƙungiyar ta Boko Haram.
Ta gaida Isa Khalid. Can kuma a Ghana, shugabannin ƙasashe na da da na yanzu sun karrama marigayi Kofi Annan yayin jana'izarsa yau a ƙasar. Mr. Annan ya zama sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya daga 1997 zuwa 2006. Shi ne mutum na farko da ya taɓa riƙe mukamin daga yankin Afirka na kudu da hamada Sahara. Magatakardar majalisar na yanzu Antonio Guterres yana daga cikin waɗanda suka yabawa marigayi Kofi Annan a lokacin jana'izar ta yau. Ga dai rahoton Aminu Abdulkadir.
Manyan baƙi da 'yan uwa da abokai daga ko'ina cikin Ghana da sauran duniya sun zo domin tunawa da rayuwa ta ƙwarai ta ɗaya daga cikin fitattun jami'an diflomasiyyar duniya.
Like few in our time, Kofi Annan could bring people together.
Kamar kalilan a lokacinmu, Kofi Annan zai iya haɗa mutane wuri guda, da sama musu sauƙi, da kuma haɗa kansu domin cimma muradi guda domin amfanin bil'adama. Kofi Annan na iya faɗar komai, wasu lokuta ba tare da furta wasu kalamai ba.
Kofi Annan could say everything.
Haka kuma shugaba Nana Akufo Addo na Ghana ya bayyana jimaminsa. To amma galibin kalmomin sosaran sun fito ne daga waɗanda suka fi saninsa, wato iyalansa.
His legacy will live on.
Ta ce ababuwan da ya aikata za su ci gaba da yaɗuwa a cikin gidauniyarsa kuma tare da dukkaninmu. Masoyina, ka koma gida inda za ka soma wata rayuwar. Allah ya ji kanka, to amma Allah ya sa basira da tawakkalinka su ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa sannan su jagorance mu. Gawar ta Mr. Annan dai an shimfiɗe ta cikin kwanaki 2 da suka wuce, yayin da masu jimami suka je domin nuna alhininsu.
To amma me yasa makarɓin Nobel ɗin kan zaman lafiya ya zama wani fitaccen kusa a duniya? Kwame Pianim ya san Mr. Annan fiye da shekaru 50 kuma shaƙiƙin abokinsa ne.
Kofi was just a simple human being, witty.
Kofi Annan mutum ne mai sauƙin kai, aboki ne na ƙwarai, mai kula, wanda ba ruwansa da ƙananan abubuwan da ke rarraba jama'a don tabbatar da haɗin kan bil'adama.
An dai gudanar da wata jana'iza ce ta musamman tare da cikakken girmamawar soji. Kofi Annan ya sadaukar da rayuwarsa dai wajen kare 'yanci da haƙƙin waɗanda ba su da gata irin tasa. A halin yanzu dai ya kwanta makwancinsa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Birtaniya ta bayyana hirar da wani gidan talabijin ɗin Rasha ya yi da mutanen nan biyu da ake zargi da kai harin guba a Salisbury da cewa zuƙi ta mallace. Alexander Petrov da Ruslan Boshirov sun dage kan cewa su ba jami'an leƙen asiri ba ne, su 'yan kasuwa ne da suka kai ziyara a cocin Salisbury. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya amince cewa Faransar ta bullo da wani tsarin da ya sa aka azabtar da jama'a a lokacin yaƙin neman 'yancin kan Algeria shekaru 60 da suka wuce. Mr. Macron ya kuma yarda cewa Faransa ke da alhakin kisan wani ɗan communist Bafaranshi. A yau ya ziyarci matar da ya bari a birnin Paris. Jeff Bezos, mutumin da ya kirkiro Amazon kuma wanda ya kowa arziki a duniya, ya ce zai kaddamar da wani asusu don tallafawa iyalan da ba su da matsuguni da kuma buɗe makarantun share fagen firamare a unguwannin matalauta. Tun tashin farko zai zuba dala biliyan 2. An kiyasta cewa Bezos ɗin ya mallaki dala biliyan 163. A Morocco an soma aiki da wata sabuwar doka da ta ce babban laifi ne a ci zarafin mata ta hanyar lalata da su. To sai dai in ji masu suka, dokar tana da rauni. Wani binciken da aka gudanar a Morocco kusan shekaru 10 kenan ya gano cewa fiye da kashi 60 cikin 100 na mata a ƙasar sun ce an taɓa cin zarafinsu. Ga dai Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Samira wata mai fafutuka ce a Morocco. Ta kwashe shekaru tana fafutukar mayar da cin zarafin mata laifi, kuma daga ƙarshe buƙatar ta ta biya.
Ba za mu tsaya a nan ba. Wannan doka jari ce, to amma tana da rauni da za mu yi aiki a kansa.
Wannan naƙasu ya haɗa da gazawa ga samar da fassarar cin zarafin mata a gidajen aure, amma kuma bata fito fili ta mayar da fyaɗe tsakanin ma'aurata laifi ba. Cin zarafin mata wani lamari ne mai zafi a Morocco sakamakon wasu lamuran cin zarafi ta hanyar lalata da aka watsa. Ta ce yana da mahimmanci a kare mata daga musgunawa. Mata a wuraren hidimar jama'a na fuskantar cin zarafi da yawa. Tana cewa ne akan tozarta mace a kan tituna. Ana matuƙar buƙatar wannan doka. A yanzu dai Majalisar Dokoki ta sa ido kan ganin wuraren da za ta yi wa dokar gyara a nan gaba.
Babu wata doka da take cikakkiya. Nagartarta za ta dogara ne akan yadda 'yan sanda da alkalai suka ɗauke ta. Yayin da ta soma aiki, ba wani abu ba ne a ga matsalolinta, amma za a iya gyara su a gaba.
Yayin da wannan doka ta kasance wani muhimmin mataki, masu suka da yawa a nan na mamakin ko ta ya za ta sauya rayuwar matan Morocco da yawa ba tare da ilimi da kuma gangamin faɗakarwa ba?
To a fagen wasanni kuma, golan Tottenham Hugo Lloris ba zai wasa ba hannun da makonni saboda ciwon da ya ji a cinya. To amma zai ci gaba da zama kyaftin duk da cewa kotu ta same shi da laifin yin tuƙi a buge. Jiya an ci shi tara kuma an haramta masa tuƙa mota na tsawon watanni 20. To a ƙwallon ƙafa dai, a karan farko za a yi amfani da na'urar VAR mai taimakawa alƙali yanke hukunci a wasanni da yawa na Premier League ɗin Ingila jibi Asabar. Bayan an yi amfani da VAR ɗin a kakar wasannin da ta wuce a ɗaiɗaikun wasanni, a wannan karan ana son a ga yadda na'urar za ta yi aiki a wasanni da dama a lokaci guda. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fata alheri daga nan London.